Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ta san ai yau ba ranar ta ba ne, to wallahi ka zaɓa ko ni ko ita, don ba zai yiwu garin rashin adalci a tsakaninmu a gabana a dinga yi ba. A gabana za ka na barin wata karuwa tana shigo min a ranar kwanana, kai kuma kana sakar mata fuska. Ka dubi shigar da ta yi yanzu, ya dace ta zo maka haka in ba jarabar son iskanci ba. Jin dukansu sun yi shiru sun mai da ita kamar wata mahaukaciya ya saka ta fara fusata, ta kalli fuskar Rufaida a mugun zafafe ta ce, "Jaka banza kawai, to na bar miki shi, ki yi abin da kika ga dama, ke ce mai yar ɗa namiji ya dame ki." Ta ja wani matsiyacin jaki ta hanyar waje ta nufi ɗakinta a fusace, ta buɗe ƙofar a mugun hargitse ta faɗa kan gadonta ta fashe da wani azababben kuka mai bala'in ɗaci. Wani irin kallo Rufaida ta masa, sai kuma ta ji babu daɗi a ranta. Magana zai yi ta saurin tsare shi da hannu alamar babu ruwanta, sai ta yi waje. Tana fita ya duro daga kan gado ya bi bayan Aina'u. Samu ya tana kwance a kan gadonta tana kuka. Jawo ta ya jikinsa a fusace ta shiga tura shi, ta miƙe za ta far masa ɗakin. Ya sa hannu ya fusgo ta ta faɗo kan shi. Kokawa ta shiga yi da shi akan ya ƙyale ta amma ya ƙi. Ta fashe da wani matsanancin kuka don ba ƙaramin kishinsa take ji a ranta ba. A hankali ya ɗaura bakin shi a kan kunnenta yana ba ta haƙuri. Haka dai tun tana mai kokawa ta ba da kai bori yawo. Washegari ta fito da sassafe da gangan wai don ta maida martani. Rufaida kuwa ka ta ki fitowa don sosai. Mahaifiyarta ta ja mata kunne akan duk abin da za ta na yi a rayuwarta kar ta yadda ta saka mijinta yana ƙuntata 'yar uwarta a kanta. Tun da Aina'u ta fara nuna ba ta son ana shiga hurumin su ranar kwananta, insha Allahu kuwa za ta yi hakan, za ta yi taka tsantsan. Dalilin hakan ya sa ta yi bala'in kama kanta kwana biyu. Aina'u ta buga iskancinta don ta kwanene ta a gidan Mufrad yana bi mata, amma ba ƙaramin haushi ta ji a ranta da Rufaida ba ta son fitowa ba. Haka rayuwarsu ya kasance kwana biyu. Aina'u ta fara sake mishi, duk ranar kwananta sai ta biyo shi ɗaki, sai dai abu ɗaya ne yake yawan haɗa su faɗa. A yanzu da ya riga ya saba da wata daban, duk abin da yake samu a wajen Aina'u baya kai masa ko'ina. Ya haɗa ita kan maganin mata kawai take sha, ba ta wani gyara. Ko ɓarin da ta yi ma ba ta tsaya can ta kula da kanta ba. Bayan kwana biyu da maganin matan da ta sha ya ɗan yi sanyi a jikinta. Wani irin azaba take ji a jikinta saboda yanayin takurar da Mufrad yake mata. Yadda hakan ne ya kuma ba wa fatar waje ya kuma ba jikinta ɗan lalacewa kaɗan. Yau ma bayan sun gama gaba ɗaya fuskarta ta gama jiƙewa da ruwan hawaye, sai kuka take shaɓe-shaɓe. Wani bin in ta kama magunjin kukan har sautin shi baya fita sosai saboda abin da take ji a jikinta. Wannan shi ne ma dalilin da ya sa ta zauna a gefen gado ta ware ƙafafuwan nata. Cikin natsuwa ya murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin tare da yin sallama ƙasa-ƙasa, wanda ko ita da ke cikin ɗakin ma ba ta jin sallamar tashi saboda yadda ya amfani da ƙaramin sauti muryar shi wajen fitar da ita. Daga bakin ƙofa ya tsaya tare da zube hannayen shi cikin aljihun black suit ɗin da ke jikin shi. Ɓacin rai yakan ji a cikin zuciyar shi haka kawai, sabida duk kwanan Aina'u baya samun gamsuwa yadda yake so. Amma don tsabar raini shine ta wani zube a nan tana wani noƙe-noƙe. Tsaki ya ja kaɗan ya mai tako yana mai tako ƙafafuwan shi zuwa gare ta yana zuba mata kaifafan idanun shi masu cike da kwarjini.
Tsaf ya ƙare mata kallo cikin daƙiƙun da ba za su gaza 5 ba, sannan kuma ya gama fahimtar halin da take ciki. Amma irin muskilancinsa sai ya basar kawai, yana mai tsaya a gabanta ya tsare ta da idanun shi yana kallon fuskarta. Wani irin faɗuwar gaba ta ji cikin ƙirjinta sakamakon tsayawarsa a gabanta, wanda har hakan ya sa ta kasa ɗagowa gare shi kuma ta kasa motsi, sai ma wani ruwan hawayen da ke ƙara ƙaimi bisa fuskarta. Baki shirya ba ko yau ba za ki fita ba ne? Ta ji saukar muryar shi yana mata amo cikin dodon kunnenta. Miƙewa ta yi tsaye, Mufrad, ina tunanin ka bani hutu a kan haka, don Allah ka ɗan sarara min daga abin da kake min, ni ba zan iya ɗaukan haka ba, ka je can ku ƙarata da mayyar matarka. Ranshi ya ji ya ɓaci kamar zai amsa mata maganar da ya gaya mata ita ce babban matsalar, amma sai kuma ya shiru ya juya ya fita ya bar mata ɗakin. Kwana 2 ta ga bai neme ta ba, ta san hala ya yi fushi, ita kam ko a jikinta, da ƙyar ta samu waje ta samu ta ɗan ji sauƙi a jikinta bayan ruwan zafin da ta yi. A fannin Rufaida kuwa ba ta ma san tana yi ba, ci gaba ta yi da harkar tsara business ɗinta, tana yi tana kula da mijinta don ba ta ma lura da yanayin da suke ciki da Aina'un ba. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.